Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Kaidin Mace kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Kaidin Mace kashi na 7 mun tsaya ne a inda Amina ta gano cewa mijinta tsohon mawaƙi ne. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Kubra na surutunta, na ji raina ya sosu, ƙarshe dai mawaƙi na faɗa hannunsa duk ajina da nake ganin ina da shi. Tabbas lokacin da ya zira zoben aure a hannunsa mutane sun yi masa ca, har a BBC sai da aka neme shi suna tambayarsa ko da gaske ne ya yi aure. Na yi jinkirin duba shi waye saboda san bana ganin mutuncinsa. Na fi sanin dai mata na binsa kuma har gobe binsa suke yi. Ni ma na rufe zuciyata ne, bana son in san. Yani bari in tashi in tafi. Ta tsinka min tunanina, ta miƙe tsaye, na miƙa mata hannuna ta riƙo ni. Da salati na miƙe tsaye ta ce, "Yani jikinki kamar ba naki ba." Kamar ya kike nufi? Cikin nan ya fi wata 6 amma ya yi zaune a jikinki gwanin sha'awa. Haka kika yi kamar mu ɗauke ki mu goya mu gudu. Na saki dariya, wallahi ba ƙarya nake faɗi ba. Mun fi ki tsawo da jiki duka, sai ka ce ba ke ce babbar mu ba, jikinki mai kyau ne. Na faɗa muna zuwa ɗakin Umma. "Umma, zan tafi," Kubra ta faɗa lokacin Umma tana ƙoƙarin tashi tsaye. "To ‘yar albarka, mun gode da zumunci, Allah yi miki albarka. Gashi ban da kafafun ƙwarai da na raka ki." "Ba komai Umma, muna ta godiya da hidimar ku gare mu." "Haba, ai yi kai ne Kubra." Kubra ta wuce, ina ta kewarta. Ha kawai na ji bari in buɗe Instagram in kalli page ɗin Jurej. Haka ɗin ne he is famous? Yanzu ma bai fi minti 15 da posting ba, amma kusan followers 150 sun yi liking ɗinsa. Ba wani abu mai mahimmanci ya liƙa ba, amma zo ku ga comment. Daga nan inda nake na ji Umma na waya da wani TY. Kusan in ce shine na hannun daman Jurej. Na tsane shi ni kuma, san bai yi min ba. Ina masa kallon 'yan iska saboda irin shigarsa, ga shegen aski da yake yi, kuma bai iya rayuwa sai da sarƙa. To me yasa yake birge mutane? Wai shi master ne. Allah yana tsarin sa yadda ya so. Ni dai ba mu abociyar waƙoƙin music ba. Haka kawai ba sa gabana. Kallo ma bai dame ni ba. Idan aka saka ba wai ba zan saurara ba ne. A'a, ni dai na san ba su dame ni ba. Don ko actor actress bana da wanda nake so, balle kuma in zama fan ɗinsu. To ko social network ba yi nake yi ba, har gara WhatsApp ina buɗewa wani lokaci, shi ma sai in yi watanni ban buɗe ba. Balle kuma status, wahalar buɗe shi nake ji. Umma ta tsinka min tunanina da na tana cewa, "TY, na gaya maka ka bar ni da shi, idan ya dawo zan yi mai magana, ka yi haƙuri." Na miƙe zaune da na lura yanayin Umma ya canza, na karanto damuwa ƙarara a fuskarta. Na miƙe na isa side drawer na gadonta da yake da kyau da girma. Milk color ne, kusan komai na ɗakin haka yake. Na sani Umma na da kawaici, tana kuma da ƙoƙari na kula da Jurej. Na sani kuma shine a ranta a kullum. Na lura yaron da duk bai jin magana to iyayensa sun fi son sa. Zaman da na yi gabanta na kuma riƙo ƙafarta na hagu da tafi damunta, na ɗibi man zafi a hannuna ina shafa mata a hankali. Shi yasa ta riƙa saukar da ajiyar zuciya a bayyane. Ta ritsa idanuwanta ta kuma saki fuskarta. Na gano abin da nake mata tana jin daɗinsa. Sai da ta sake wata ajiyar zuciyar sannan ta ce, "Aminatu, ina son dan Allah ki yi haƙuri, ki zama kurma kuma ki kulle idonki idan kika tsinci kanki cikin wani yanayi game da Jurej. Ina alfahari da samun ki a matsayin surukata. A wannan lokacin ke ba surukata ba ce, ‘yata ce, kuma zan riƙe ki amana." Na ji zuciyata ta karaya. Ko Umma bata gaya mini ba, na sani saboda a gabana ta maru Jurej da take so tamkar kwai. Kuma duk inda zai cuta min, in dai ta sani za ta kare ni da ƙarfinta. "Kin taɓa sanin Jurej ‘yan biyu ne?" Na ɗago daradaran idanuna na dube ta, na saki fara'a. "Na sani Umma, ga hotunan su nan a frame." Ɗan uwansa yake mai ƙaramin jiki, san ba shi da matsala, ba shi da hayaniya. Na auri mahaifinsa a can Malaysia lokacin iyayena sun tura ni makaranta a can. Mun yi auren soyayya amma danginsa ba sa so na saboda ni ba 'yar can bace. Duk da haka mahaifinsu ya biyo ni har Najeriya kuma ya ƙi ya rabu da ni. Mun fi shekara 10 tare kafin aka raba mu da ƙarfi da yaji, ya koma can Malaysia ya tare da Jurej. Ya bar min Jawal saboda na ƙi yadda in bi shi.
A gaskiya ba zan iya ɗaukar wulaƙanci da na ɗauka a baya ba kafin na dawo Najeriya. Duk da 'yan biyu na kama da junansu, Jurej ya yi gadon mahaifinsa baki ɗaya. Kawai dai mahaifinsa ya fi shi hasken fata ne, amma fuskar su sam babu bambanci. Jawal yaro ne da ke da natsuwa, sam ba shi da hayaniya. Tunda nake da shi bai taɓa ɗauko min magana ba har ya gama secondary school ɗinsa a nan Lagos. Shi ma ɗin da ƙyar dangin mahaifinsa suka yadda, a cewar su ba su bari jinin su yi karatu a nan. Da ƙyar aka sha gabansu na yi nasara a kansu. Sai kuma university. A can America 'ya'yansu, ko in ce danginsu, suke karatu. Dole na haƙura na lallashi zuciyata na bar shi ya tafi. A can suka haɗu da ɗan uwansa Jurej suka ci gaba da karatu. Tsabar kaifin ilimi da basira da Allah ya ba Jurej, suka sa ran ya karanci likitanci. Ashe shi kuma ba shine a gabansa ba, music yake karantawa. Har sai da ya gama sannan danginsa suka sani. Sosai abin ya yi musu ciwo, amma ba su da abin yi domin ya yi nisa. Kin san wanda Allah ya ɗaukaka shi kaɗai zai iya da shi. A gaskiya ni ma ban ji daɗin wannan rayuwa da ya tsinci kansa a kanta ba, saboda basirarsa da kuma shi ɗana ne, ba na so in ga ya shiga cultism don ire-iren abubuwan da muke gani kuma ana labari. Duk wani abu da kika sani mawaƙan Amurka na yi, Jurej na cikinsu, san baya jin magana, ya fi ƙarfin kowa. Tun ana damuwa har aka sa masa ido. Sai kuma muka raja'a muka sa Allah a gaba muna ta addu'a, gashi da farin jini sai ka ce apple. Mun saki dariya baki ɗayanmu kafin ta sake ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, ran nan dai Jawal ya yi aure, don kini bibin dangin mahaifinsu ban sani ba. Har da shi abban nasu ya ɓoye min. Wasa-wasa zan rasa Jawal shi ma, saboda na ɗauki fushi da yaran duka. Ba sa son masu gana kira su, an sa musu tsanata a ransu. Da yake kin san kuɗi yadda suke, tabbas kuɗin su gado ne saboda suna ma da jinin sarautar Malaysia a tare da su. Kawai dan su half caste ne, sai ake ganin ba su iya zama full 'yan dangin. Haka rayuwa yayi ta tafiya, sai da na share su na kusan shekara 4, Allah ya amshi addu'ata. Jawal ya fara kira na muna magana da shi, har na fara gaisawa da iyalansa. Ƙarshe ma ya turo min gayyatar zuwa can. Ban ki zuwa ba saboda dama ina missing ɗinsu, akan dole nake kallon music channel don in ga Jurej. Na je kuwa na fi wata 2 a can, da ƙyar na samu ganin Jurej. Abin mamaki, Jurej har da kukansa. Ni kaina ban san ina kukan ba. Ke in gajarta miki dai, yaran nan tare da su muka dawo Najeriya. Ni dai ban san me ya faru ba suka dawo min a cikin ƙanƙanin lokaci. Jureji ya dawo nan amma ya samu matsala saboda shaye-shaye. San ban yi mamaki ba saboda kin san haka yanayinsu yake. Na san dai na miƙe sosai ina ta addu'a, dangina ma duk an tashi kowa na yin abin da zai iya. A wannan lokacin ne suka rasa mahaifinsu, kuma daga lokacin Allah ya jarabci Jurej da abin da har gobe natsuwa ya shige shi. Sun je tare da abokanansa sun yi shaye-shaye, Jawal ya je neman sa can inda suke race na bike. Ban san abin da ya faru ba, ni dai ina zaune gida aka kira ni. Yara na 'yan biyu Allah ya yi musu rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai na iya faɗi. Danginsu daga can ba su yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka maida su can garin kusa da su. A wannan lokacin ma na sa ma raina duk abin da za su yi min na wulaƙanci zan jure in zauna da yarana. Allah ya ɗora ni a kansu, tare da ni ake jinyar su. Jawal ne dai ban yi nasara a kansa ba, ya samu internal damage, satinsa 5 ya rasu. Jurej kuwa sakamakon yawan hodar Iblis da ya zuƙa sai ta masa yawa, sai da ya kusa wata 2 kafin ya farfado. Baki ɗayan mu ma mun cire rai. Haka yake kwance baya motsi, labarin jaridu daban da social media na asibiti daban. Idan Allah ya so ya raye bawansa, shi mai iko ne akan hakan. Jurej ya farka lokacin ina gefensa ina masa addu'a a kunnensa. Ya ce min Umma ya kira ni, amma sai na ji kamar ba shi bane. Don haka ban ɗago na dube shi ba, na ci gaba da karanto addu'o'i a hankali. Na gama na ɗago zan zauna sai na gan shi yana kallo na. A ranar na yi kuka na farin ciki. Shi ma kukan yake yi. Abun mamaki da kanshi yake bani labarin abin da ya aikata. Yana kiran sunan ɗan uwansa. Umma na kash Umma na share kwalla, ni ma haka. Dole na miƙe na koma kusa da ita na rungume ta. Tausayin Umma ya yi min yawa. Duk yadda nake tunanin ni mai matsaloli ce lokacin da na rasa mahaifiyata, ashe akwai wanda ya fi ni. Lallai kowa da nashi gibi a rayuwarsa. Tun daga lokacin Jurej yake ta ƙoƙarin yaƙi da zuciyarsa akan ƙwaya da sauransu. Ya zauna asibiti na kusan wata 9 ya samu therapy. Alhamdulillah, tunda yana son bari, Allah ya taimaka masa ya daina kusan 90% cikin 100%. Fata na Allah ya taimake mu ya daina baki ɗaya. Ta gyara zamanta ta kuma riƙo hannuna. Dukansu ta ce, "My daughter, ina baki haƙuri.
Da Allah ya haɗa mu, kuma na sani ra'ayinki da komai ba na Jurej ba ne. Ni na sani aurenki da Jurej shiri ne na Allah. Don Allah ki daure mu rungumi kaddara tare tun da ya kawo ki cikin mu. Na gaya masa ina son ki, shine shi kuma ya auro ki. A raina dama na san cewa ba so na yake yi ba. Kina ji na, Aminatu? Ta riƙo min haɓata, na girgiza kaina. Ki taimaka mini don Allah. Umma, ni ma ina son ki da zuciya ɗaya. Wallahi kuma zan yi haƙuri, zan kuma yi addu'a. Masha Allah, tabarakallah, carungumo ne, na gode ‘yata, Allah ya yi miki albarka. Can daga sama muka ji ya shigo yana cike da barkwanci, shi ma ya zo ya rungume mu baki ɗaya. Abin gwanin sha'awa, kusan minti 2 zuwa 3 yana makale da mu. Kafin ya tsuguna gabanmu, ya kai hannunsa bisa cikina. Ban san lokacin da na tura hannun nasa ba, na miƙe na ce, "Umma, bari in kawo muku ginger tea ɗin." Jurej baya ganin Umma ne? Ni wallahi kunya nake ji, sam baya kunyarta. A gabanta sai ya ta yi min wasu abubuwa da ke sa ni jin nauyinta. Na dafa shayin ginger, na iso zan shiga ɗakin na ji suna magana. "Umma, duk abin da kika ce in yi, duk ina yi. Kin ce kina son grandchildren, I promise you to do my best." Umma, wai baki san halinta ba ne? Kunya take ji, my boy, ka bi ta a hankali. Na san tana jin kunya, amma I'm her husband. Ba ta son ina taɓa ta. Da yaya ma aka yi ta samu cikin nan, Umma? Na ji na kasa shiga ɗakin, yadda suke magana sai ka ce abokan juna. Ni wallahi ban iya sakewa in yi magana haka. Umma ta ce, "Kai ne komai sai ka ta nuna kafi ƙarfin ka yi lallashi." Motsin da kwaf ɗin da ke hannuna yayi ne ya sa ta yi shiru jin ƙara. Dole ne in shiga tunda sun gano ina gurin. Na wayance na daure na shiga na ajiye gabansu, ya ci gaba da yi ma Umma magana. "Tiwai ya kira ki? Me yasa kake son ɓata min rai ne? Na ce ka bar masa shiya ɗin ka ƙi ko? Na ce zan bar masa, ban san me yasa yake damin ki ba." Na fito ɗakin na koma nawa ina tunanin yadda ya dace in yi zaman aure da celebrity. Lallai ko aiki mai girma ya same ni. Yau Kubra da Umma sun farfado da ni daga baccin da nake yi. Mata sun riga sun ɓata shi. Suke kawo kansu gare shi. Dole in tashi in san abin yi. Ciki na na da wata 8, Umma ta shirya mana tafiya London. Ta ce a can take so in haihu. Mun isa London da sati 3 kuwa na haihu. CS aka min tunda suka gano twins ne maza, sak mahaifinsu. Farin ciki kam ina tare da shi. Tun kafin mu bar asibitin ya yi musu huɗuba da suna Hanif da Hamid. Kusan wata muka ƙara kafin muka dawo gida aka shirya lunch tsakanin 'yan uwana. Na lura ɓoye mu ake yi, shine matsalar zama famous. San ba ku da kwanciyar hankali. Bayan suna kuwa 'yan uwansa daga Malaysia suka zo. Da farko na sha jinin jikina, na zata za a yi min wulakanci, sai na ga an sake kuma ana ta annashuwa baki ɗaya. Aisha ta zo min ziyara, take bani labarin ana cewa Jureji ya haihu ta hanyar dasa kwai a marar wata. To, ka ji wani zance kuma. Da ta gade musu zan yi, ta buɗe Facebook tana nuna min. "Ina fata kina ta shirin tarban mijinki, kin yi 40. Shi ya san maku 40?" Muka kwashe da dariya. Sallamarsa ya sa muka ɗauke wuta. Ban san da zuwansa ba, ya yi tafiyarsa ko sallama babu. Ban san me matsayina a gurinsa ba yanzu tunda na zama uwar 'ya'yansa. Sun gama gaisawa da Aisha, ya ce min, "Ki zo zan wuce ne." Da Aisha bata gurin wallahi ban zuwa. To ba na son in disga shi gabanta. Na san duk abin da zan nema na sutura, abinci, kama da duk wani abu dai na buƙatar rayuwa ban rasa ko ɗaya ba. To amma shi ma ina da matsayi a yanzu tunda ni ce. Bugun da Aisha ta kai min yasa na daina tunanin da nake. "Ki tashi ki bi shi mana, kin ci gaba da zama." Na miƙe na bi bayansa, can cikin gidan ya shiga. Na taɓa zuwa gefen amma bai fi sau biyu ba. A nan training equipment ɗinsa suke, kusan ɗaki biyu ne, sai kuma ɗakuna biyu da aka shirya su don hutu. Gidan haka yake da ɗakuna zube, komai milk color, da alama best color ɗinsa kenan. Ya buɗe ɗaki ya shiga, dama ina bayansa na shigo ciki sosai da na ga ya wuce ya buɗe fridge da ke can gefe. Ya ɗauki ruwa ya sha, ya ajiye roba bisa fridge ɗin. Ban yi zaton zai zo gabana ba, ya kuwa riƙo ni baki ɗaya. Na yi tsaye kamar wata sanda. Ya ce min, "I miss you." Ya faɗa yana ƙara rungumo ni cikin jikinsa. Ya nuna min ƙarara yana son kasancewa da ni ne, da yake na san halinsa, idan bai so, to ni ban isa in hana shi ba, amma ban yi zaton zai nemi haƙƙinsa a wannan lokacin ba. A ɗan ture shi daga gare ni, Aisha na nan fa, and so? Da ka bari ta tafi, ni ma tafiya zan yi. Dole na yi shiru da ya haɗa labban mu guri ɗaya, ni dai wannan saduwa bata min armashi ba, saboda zuciyata na gun Aisha. Kusan in ce mun yi awa 2 tare kafin ya ƙyale ni, ya ce min zai wuce. Na yi shiru ina mai da kayan jikina, ya tsaya ta bayana, ya rungume ni.
Ya yi magana a hankali. "Sai na dawo ko?" Ya faɗa, na amsa da kaina. Yaushe rabon mu sadu? Tun cikin 'yan biyu da na samu. Anya ba mu shekara ba? To ko shi yasa na ji ciwo, duk na ji kamar na gugurje, sai zafi nake ji. Aisha na ta shirya yara, dole na saki jikina na isa na ɗauki Hamid da ta gama shirya shi na bashi nono. Hanif kuwa ya koma bacci, dama shi haka yake. Kirikiri ina so in yi wanka, amma nauyi yasa ina ta jan lokaci. Duk da haka ban tsira ba, Aisha ta jawo ni. Na zauna gefenta, ta yi magana cike da jan hankali. "Haba ƙawata, kada ki bada mu mana. Kina tafi a buɗe sai ka ce wata 'yar shekaru 16 da aka yi wa aure?" Damuwata da nake ta ɓoyewa ashe a fili yake. Na gode ma Allah da ya zama Aisha ce a wannan lokacin. Tuni na saki baki na ce, "Awa 2 fa Aisha ana abu ɗaya. Shi idan ma fa ana yi aka kira shi bai iya kyala wayar, sai ya tsaya ya ɗauka. Shi yasa abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mun ɗauki lokaci mai tsawo." "To sai mene? Ke dai wallahi kina bani mamaki. Mijinki ba zama yake yi ba, ya zo kuma da buƙata kina jinini kuma? Ni dai ba zan iya ba wallahi. Aisha ya fa ji mini, duk bana jin daɗin jikina." "To ai kuwa mata za su amshe shi. Ai yana tare da su." "Kin tabbata? Kin taɓa kama shi da idanunki kin gani?" Na yi shiru, na saki ido ina kallanta. Tambayar da ta jeho min duka bani da amsar su, don ko ɗaya ban gani ba. "Zarginsa kike yi ƙawata, zargi kuma haramun ne ko ya zama gaskiya." Ajiyar zuciya na yi da na gano bani da abin cewa, gaskiya ta gaya min. "Aminati," ta kira sunana, "waya aka yi kika mance da ke mace ce? Yanzu kike da damar kame Jurej, yanzu kike da damar zama mai iko da Jurej, ki mallake shi ya zama mai son ki gaba ɗaya, gaba da bayanki." Ina sauraron Aisha ne kawai, bata san waye Jurej ba. Ni fa ba zan yadda in zama irin sakakkun matan nan da suke bari ana juya su ba don ba su san 'yancin su ba. "Zan wuce ni dai," ta faɗa da ta gama surutunta kamar ta gano ba jinta nake yi ba. Sai da na dawo sannan na yi wanka na yi sallah. Abin da ban gane ba shine yadda na kasa samun sukuni. Umma ta ce min, "Wai ke me nake shirin gani ne?" "Umma, akwai abin da ke damuna ne? Sai na kaman ciki ne da ke." "Umma!" Na kira sunanta da ƙarfi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin shin cikin ne da gaske kuma ya za ta yi da cikin.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.